Wanda suke tattaunawa ne haka?
Wataƙila mafita suke nema.
Ni fa gaskiya ban yi niyyar zuwa Gombe ba fa.
To ya zaki? Daman can ba mijinki ba ne kike tsoro? To yanzu kuma da shi za a yi tafiya.
Kun ga yanzu duk ku dakata ku je. Tsakani da Allah ni wallahi gaba ɗaya hankali na ma a tashe yake. Saboda ka ga na farko ita aurenta yana rawa, kai ma ga matarka can a tsaye. Ya kamata kawai mu nemi mafita mu sanya za a bullo da lamarin nan. Ni kaina wallahi na matsi yanzu in tafi gida, saboda na haƙura ma da tafiyar nan da za a yi. Wallahi ni na haƙura, gida nake so kawai yanzu in tafi.
Yawa, ya shirya, ku fito ku je.
Dan Allah ku yi haƙuri mu tafi.
Ƙarya ɗaya, ƙarya ɗaya. Ƙarya ɗaya.
Subhanallah.
Fatima!
Me ya same ta?
Fatima. Me ya same ta?
Wallahi ƙawayena ne sun zo wajena ne kuma yanzu za su tafi shine ta yanke jiki ta faɗi.
Dan Allah ga wannan. Ki taimaka min, ki rufa min asiri na kuɓuta daga wurin nan domin yanzu haka mijina yana wurin nan.
5,000 ne fa. Wannan aikin ai ba aikin 5,000 ba ne, ba zan iya yin shi a 5,000.
Dan Allah ki haƙuri ki taimaka min.
Ba za ni iya yi ba wannan aikin dai a 5,000 ba zan yi shi ba.
To shikenan, zan baki sarƙa na.
Eh? Zan iya yin maneji da shi.
Ƙarya ɗaya, ƙarya ɗaya, ƙarya ɗaya, ƙarya ɗaya, ƙarya ɗaya.
Subhanallahi, faɗuwa kuma?
Ƙarya ɗaya.
Ba ni ruwa.
Babe, kawo mata ruwa.
Sannu.
Sannu kin ji?
Sannu ko?
Me ya faru?
Suma kika yi. Da duka alamu gajiya ne. Bari dai na duba wani abu na gani.
Mama, amma dai ba wani abin ba ne mai tsanani ko?
A'a, ka kwantar da hankalinka. Ba wani abu ba ne. Irin haka yana faruwa da masu juna biyu.
Juna biyu kuma? Ban fahimta ba.
Ina nufin matarka tana da juna biyu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, masha Allah. Congratulations.
Masha Allah.
Ilbasi, congrats.
A hankali.
A hankali.
Sannu kin ji?
Ka gan yanzu bai kamata ta yi aikin wahala ba. Ya kamata ta samu hutu.
To insha Allah mama za a kiyaye daga nan har ta haihu insha Allah ba za ta ƙara wani aikin wahala ba.
Ba damuwa, an gode sosai.
Dakata mama. Ga wannan tukuicin albishirin da kika mun.
Ai haka.
Amma yi.
To an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai an jiman ku.
Sannu Fati. Sannu Fati.
Sannu Fatima.
To mu fa kamar tafiyar mu ta fasa. Dan ba zai yi in bar matata ta wannan doguwar tafiyar ba. Haka kazalika ni ma ba zan tafi in bar ta a cikin wannan halin ba.
Gaskiya ne, ya kamata ka tsaya ka kula da iyalinka.
To shikenan ba matsala, idan muka haɗu da sauran mutanen namu sai in musu bayani.
To shikenan, in ma kun ƙarasa zan kira amaryan ma.
A to in dai haka ne ku zo mana sai a rage muku hanya a kai ku zuwa gida kawai.
A gaskiya kaga su da za su yi doguwar tafiya bai kamata mu ɓata musu lokaci ba. Bari kawai mu fita sai mu samu dan adaidaita sahu sai ya kai mu.
To shikenan, ba damuwa. Ku je yana jiran ku sai ku shiga motan ku.
Mu je ko?
Yanzu ku je.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya sauwaƙe, sai an jima.
Ga motar ta faka, ku shiga, ina zuwa.
Babe.
Na?
Wai kin sa abin da ya sa ni farin ciki ko sosai?
A'a, sai ka faɗa.
Lokacin da baiwar Allah nan ta zo ta ce min matarka tana da juna biyu, hakan ya jefa ni cikin farin ciki sosai. Amma fa babba babba ne. Ko ya aka ma ta fahimci ni ne nan mijinki? Oho.
Ni na gaya mata.
Ke kika faɗa mata? Dama kin santa ne?